Rana ba sai na kama suna ba. Rana ce a bar alfahari a gare mu, ni da ke ga baki mu. Kuma na ji daɗi da kika sami kyakkyawar tarbiyya daga gida. Kamar yadda na ji sa Hajiya Delu suna ja miki kunne, zama aure sai da ladabi da biyayya. Kuma ke 'yar babban gida ce. To saboda haka ni na rasa abin da zan ce, daɗi ya ume na a zaune. Akwai wani abu da kike da ra'ayin faɗa ko kuma ba? Yi na yi, bari na bari, kyautata wa miji ko ‘yan uwan miji, sanin mutuncin bako, a karrama bako in ya zo, mahaifiyar miji ko ‘yan uwansa dai a kula da haƙƙinsu. Kuma dole sai kin toshe kunnenki daga can ɓangaren. Saboda ba dai sai na gaya miki ba. Wannan shi ne dama. Akwai wani abu?
A'a, ni fata dai Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin. To saboda haka tunda mun riga mun zauna mun tattauna maganganu masu mahimmanci, to bari in ɗan sa mana wani sabon faifai na Ali Jita ko kuma a Mini Mai Dawayya ko a Walisha, ko kuma na sa miki waƙar Sadi wacce aka yi ta ta ma'aurata biyu. Saboda haka wannan shine abin da
Faila, Faila, soyayyar gaskiya, Hamisu Muci nake miki.
Yawwa. Kin gani?
Faila ɗauki soyayya, wasu ki nuna jayayya. Hamisu Muci na niyya, Faila ki karɓi soyayya. Idan da so da soyayya, Muci da Faila na niyya. Faila ki share kukana, kada ki bar ni na yi raki.
Ai, kina kula ko? To kin ga waɗannan duk ma'aurata ne, ga su nan dai duk yadda suke taka rawar su.
Hamisu Muci yake miki. Faila a san ki na yi zara, dole na ce da ke zara. Haka Rabbi ya tsara, soyayyar mu mun fara. Da waƙar ki na tsara, da baitukan ki na rera. Hamisu Muci sunana, a zuciya da ƙaunar ki Faila.
Ali Jita. Ai, girgiza, girgiza, Ali Jita. Ai, kina gani.
Daɗi sosai.
Ƙwarai. Yawa.
Tunani da kai kawo, a zuci dole yayi yawo. Ya zama to kamar ciwo, Faila ƙauna nake kiwo. Rugo ki kama hannuna, Hamisu banda ta makarki Faila.
Furar ce sai yanzu ka kawo?
Ba wurin Ladi na tsaya, ka san matsala gare ta wallahi, hannunta mataccen hannu ne.
Ba mu nan da Allah, kuma ka ƙi tawo mana da ruwa a karin da baka ɗebo mana ruwa a kare.
Ka bari sai in je yanzu.
Kuma ma jibi furan ma ba ta sa mata nono sosai ba, ka gafa gafa furar.
Ka yi haƙuri ka sha mana, ba mu wake ne. Ka sha kawai ba. Ka ɗan rage ma wannan sha.
Ana rage ma.
To ai ban sha ba.
Kakkare na kanka hankali man, a gurinta baka sha ba sai a nan zaka su sha.
Ya za in sha baka sha ba? Ka sha ka ce in ka ce man na maka rashin kunya kuma. Eh. Ka sha kawai ka rage mun fura in sha. Sha.
Kai, kai. Wannan kai.
Ke?
Kayan na wanda nake zuwa dandali da su kai.
Ke? Ke jimana. Zo mana.
Dalla ka riba gani malam kai.
Jimana. Kai, kira mun su.
Kadiba.
Kira mun su mana. Kai, wasa nake.
Kai.
Me?
In kira ma da banza, kadiba gani duk ka bata man kayan da nake zuwa dandali.
Ke ku zo kun zuba mana fura a jiki, kun zuba mana da fura ba ku gani ba. Wucewa suka yi suka zo suka tankaɗe ni.
Sun zuban maka da ko ka zuban mana da fura?
Su suka tankaɗe ni. Su suka bangaje ni. Kun zo kun bangaje ni, kun tankaɗe ni.
Kana sama ita za a zo su bangaje ka.
Kaga irin ta ko da
Allah ka tashi mu da Allah kadiba yanda ka bata man kayan da hura. Eh, haka ake rayuwa da Allah.
kira mun su da Allah. Mu je ka kira su.
Ba a kira.
Ba za ka kira.
Kadiba ka tashi ka bata man kaya. Eh, kayan nawa wanda nake ƙarya da su a cikin garin namu ka tashi ka diba ji da Allah ka dibi furar da ka ɗigo min. Eh, ka mun bakin cikin shan hura sannan kuma ka bata min kaya. Eh, haka ake rayuwa. Kar ka sake mun irin wannan abu, idan kuma ka sake irin mu ba ruwana da kai, zan yi ta daga kan tsaro.
To ka daina kakkai ruwan na da nima.
Eh, ban so.
Kakkai ruwan da nima. Da na ce kai ruwa da ni ne? Dama akwai irin waɗannan santalayen yaran a cikin garin nan. Jarfata malam dama akwai su a cikin garin nan ba mu sani ba. Da ƴar doguwa, ƴar fara, ƴar sumulmula, da ita da ƴar kubul-kubul dai ga ta nan da zubin manya ba, suwai ba. Jimana!
Mu ne a gaba. Har da kana wani zancen banza da can wafi. To wannan ifasa na ɗauko dutsen gada da goron dutse da titiri ta yi lodi za ta tafi Legas.
Yawa ya yawa kai da waye.
Da wani kamar ni wuce zai duba da zai ci mutunci. An sata mu wa ya sata ki wa ya sata ki.
Shi ne mana waye ya ɗauke.
Kowa sai ya garin nan. Ko ba gaskiya ba.
Kuma kana nan kan bakanka fa sai fa an baka hakkin.
Dole ne.
Yawwa.
Wai amma wai yau yake zuwa ina gaya mutane a gari wai mu nan dangin mayu ne menene ne to ai kuma mu ko ai kuma mu ai na ai dangin malamai ne.
Dangin mayu. Ha ha, Kwarai da gaske.
Kai ba na ce kai fa doshi in baka manta ba ai na taba ga ban manta ban baki labari ba.
Eh.
Da mai ya yanke jiki ya faɗi ya mutu.
Eh.
Aka nemi da kafani aka rasa abin da za a sayar kafani a gidan babu.
Wa iyazu billah.
Sai daushe ne ya fito waje an aiki yaro zai sayar da dawa da kuɗi a hannunsa ya karɓe kuɗin aka je aka sai da kafanin.
Eh. La ilaha. Muhammadu Abdul.
Yaro ya koma gida ina kuka. Uban yaro ya sako yaro a gaba ya ce mu je kan nuna wanda ya sace wannan kuɗin. An fito da gawar uban nasu. Yaro ya ce ga wanda ya karɓe nan. Haka aka yi wa uban daushe zigidir.
Subhanallah. Haka aka kai shi.
Haka ya tafi da kiyama.
Wa iyazu billah.
Haka za mu tashi da shi.
To wannan mugun abun kunya har ina.
Wa ma mu za a duba cewa mutum da ni ina yaro hayaki ba za ta ga ina inda ke san biredi.
Sauki jan. A'a, gidan biredin dai.
Ah!
Biredi ai baya hayaki.
Allah ya ji kan abokina Zubairu.
Har ka manta a tuna maka.
Na ce Allah ya ji kan abokina Zubairu. Allah ya ji kan abokina Zubairu.
Allah sarki ya rasu fa.
Ya rasu.
Wallahi.
Ya rasu.
Kenan.
Mu za ka yi wancan manzan wancan gobe.
Aikin ka kuma daidai da ƙwayar zarra ba zai ciwon kai ba sai an baka abin.
Ah! Ki abin da yake. Abin da zan gaya miki. Abin da daga dangin daushe tun daga na sama har ƙasa wanda duk kika haɗu da shi a hanya ya miki kallon banza kai masa jifa.
Ɗauki dutse ki raɗa musu.
In kin yi ashar lailayo ta tsakiyar birni ki aika musu.
Kowaye. Hatta shi kan shi daushen. Ai ka san a share a share kuma mai gida ba ya da amfani.
Allah ko.
Allah ta dai fasa kai kai.
A aikin san ashar ɗin wani lokacin ai tana ai magani ce ai wani lokacin ko ba gaskiya ba.
Tana ba da haushi? To amma kuma kar da ya dai irin da ta maguzawa.
Eh to karki ta maguzawa.
Eh.
Ke dai in kin ga maka miki dangin daushe kai duka.
Mai tsafta. Kawai jifa ɗauki dutse ki raɗa ki fasa kai duk abin da za a yi a garin.
Kin ji na gaya miki. Yau eh abin da zaki kenan. Ah, me ma za a yi?
Hakkinka kuma sai ya fito.
Me ma za a yi?
A to.
Ke ce baki sani ba.
Ha'a.
Tsakani na fa da mai unguwa guda uku ce.
Da kyau.
Ko baki sani ba ne?
A tabbas wannan haka yake.
Ai Allah na tuwa zuwa wallahi ma ai ba wani abun nan. Nace an gama da an gama shi.
Ayyo Allah na. Dumame? Har ya kusa hucewa ma.
To bari in je in gyara kayan nan sai in dawo in dira masa.
To, to shi kenan.
Dama na dira wa daushi. Bari in dawo in dira wa dumami.
Wallahi. Daren mashi wallahi kai.
Ko ba gaskiya ba? Eh. Bayan gida zan je na gyara abun nan kuwa.
To, sai ka dawo.
Yawwa, na dawo.
Eh.
Yawwa. Na gaya miki na ƙara gaya miki. Da ku da dangin daushe.
Ai, in Allah ya
Kallon banza mutum ya muku. Ku kai jifa.
Ija, wa, ai ni ba sai ka gaya mun ba. Tunda na fi ka ɗanyantaka.
Na
Sai murna kike kina farin ciki, menene?
Ba dole in yi murna in yi farin ciki ba idan ina kallon ka kullum ƙara jin daɗi nake yi. Sai in ta farin ciki ina jin daɗi. Ranar da zaka zama ango na.
Kice tunani na tab kice kin taɓa min inda yake min ƙaiƙayi ni ma a cikin zuciyata kenan.
Allah.
Wallahi ai ba ni da wani tunani a rayuwata ta duniya, ba ni da wani hange, kawai ni ma in ga Allah ya kawo min ranar da zan ga cewar mun kasance ma'aurata da ni da ke.
Kai.
Kai, amma fa ranar nan za a yi molo. Kin san menene molo? Ana san ba za ki sani ba saboda ke ƴar birni ce. To in kika ji an ce molo, ma'ana masu kiɗan gurmi, masu garaya. Ai nake baki labari ma ranar ɗaurin aurenmu a duka ƴan ƙauyukan nan da kike gani, a duk sai an san ana bikin Amadu da Firdausi, ana bikin ɗan birni da ana bikin ƴan ƙauye da ɗan birni.
Allah ya sa dai ba abun nan kake gaya mana ba.
To me?
Ba zolaya ta kake ta yi ba. Yi mana.
Saboda me kike tunanin zan miki daɗin baki? Kina tunanin akwai wata wacce nake so ne sama da ke Firdausi?
A'a.
Ai babu magana daɗin baki ko wasu kalamai na ƙarya tsakanina da ke. Ai duk abin da kika ji ya fito daga bakina ko, to gaskiya nake gaya miki. Ki dinga yadda kawai. Wato nake baya ki labari ranar bikinmu zan ɗauko Ladi mai kiɗan ƙwarya ma ta zo ta tashi mana. In ɗauko masu gurmin nan su zo su yi. Za a yi ke za a raƙashe ne kawai.
Ni ko ka garan bikin nan zan je in ɗauko 'yan wasan Hausa, za a ɗauko Sani Sidi Sharifai, kai ga sunan su Mahmud na Gudu, su Ali Jita, Allah duk su za a ɗauko 'yan fim ɗin Hausa.
Wai kina nufin wai har da 'yan fim ma a bikinmu?
Mata. Hajiya ga na guzurin ba. Na guzurin ba. Kin ganki da sanyin sa.
Ta ne maka zan siya? Idan ina so ba ni zan tsayar da kai ba?
Ai talla ne. Talla ne ai.
To ba za a sha ba.
Amma duk da kin ce ba za ki sha ba, ga bakin ki zai kyau da shan lemon.
To sai ka zo ka makure ni. Na ce ba zan sha ba, da Allah malam ka rabu da ni.
Hajiya Hanne, Hajiya Hanne, tsoron Allah ya yi miki karanci a zuciyarki. Domin kuwa so kike na ci gaba da biyan kuɗin cefane a gidan nan? Lalle sai na ci gaba da biyan kuɗin cefane?
Malam magana nake maka malam, ka wani fito ka ƙyale ni a ciki. Ni fa na gaji da zaman gidan nan, gaskiya na gaji da zama kullum a ce abinci ɗaya, kalle dan Allah ce matan manaja guda wai a ce shi wai shi riga ɗaya kullum ni kenan, haba dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta! Ba kin bani mamaki. Wai ke in tambaye ki. Aure kike yi ko kuma zaman samun kuɗi ko biyan buƙatar duniya, wanne kike yi? Ibada kike yi ko kuma me kike yi?
Kawai dan na zo ibada na zo zaman aure shikenan kuma kawai sai ta zama da kaya kala ɗaya, abinci kala ɗaya.
To zama da riga ɗaya, kin ga na je kantin kwari na so shaddodi na kai wajen ɗinki.
Wa ya sani abu a duhu? Kawai ni ma da ni magana da nake maka ni na gaji. Na gaji da zama da kaya kala ɗaya, abinci kala ɗaya.
Ina baki labarin irin rayuwar da muke in mun shiga neman kuɗi a cikin gari. Wallahi sai mun baki tausayi kamar ba mu da dangi.
Kai je nan.
Kamar ba mu da iyali haka.
Kai, kwaɗa man mari. Kuma in kama rashi marin ba na kowa ba ne, mari na ne. Mare shi na ce. Kamare shi ko in mare ka ka gauta. Kwaɗa man mari na ce. Mare shi idan kamare shi mari na ne. Mare shi. Dan iyayensa kamare shi.
Ban gaya maka ba kada ƙara ganin ka kuma gidan nan? Kuma shi dan wulakanci ka zo saboda kai baka da mutunci. To wannan ne ba ta ƙarfin ka ba. Nace ba saki hannunka. Ina maka magana kana dora maka akan katanga. Ko gidanka ne nan wajen? Dan uwanka shi ta mun rashin mutunci. Can a baya ya je ya mun abin da ya ga dama na rashin mutunci. Shi ne kai kuma yanzu ka zo nan wai kai ka zo nan wai zaka auri yarinya. Saka ce. To tunda abin naka ya zama rashin mutunci ne kai ba kunya gare ka ba. To yau zan yi maganin ka. Garan soke ka da wuka tukuna in so.
Ba ni na fara nuna ina son ki ba.
Ni ba kai nake so ba, ba kai nake so ba.
To tunda ba kya so na sai ki kashe ni. Inda kika ban nan
Wanda nake so nan, kaga wanda nake so nan ba kai nake so.
Ba kya so na? To tunda ba kya so na ki je ki haƙa rami ki binne ni.
To ai ba kai nake so ba, ko ga wanda nake so nan ban san ka.
To ki kashe ni dan iyayenki.
Jamila.
Soyayya ga jini ce ni da ke masoyiya ta mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Soyayya gaban jini ce ni da kai masoyina mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Gimbiya sarauniya gunki nake rawata, in ina tare da ke komai zan fahimta. Gaskiya tarayya da ke na zamo ɗan gata, a cikin jinin jikina kika samu hanyoyi.
Gaskiya zuga gare ni karkayo masoyi, a gare ni don kulawa kullum kana yi. Karkayo nisa da ni don kuka kar na yo, in ka bar ni hankali na za ya saki hanyoyi.
Gaskiya aure da ke.
Malam magana nake maka malam ka wani fito ka ƙyale ni a ciki. Ni fa na gaji da zaman gidan nan gaskiya na gaji da zama kullum a ce abinci ɗaya kalle dan Allah ce matan manaja guda wai a ce shi wai shi riga ɗaya kullum ni kenan haba dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta Kin ba da mamaki. Wai ke in tambaye ki. Aure kike yi ko kuma zaman samun kuɗi ko biyan buƙatar duniya, wani kike yi? Ibada kike yi ko kuma me kike yi?
Kawai dan na zo ibada, na zo zaman aure, shikenan kuma kawai sai ta zama da kaya kala ɗaya, abinci kala ɗaya.
To zama da riga ɗaya, kin ga na je kantin kwari na so shaddodi na kai wajen ɗinki.
Wa ya sani abu a duhu? Kawai ni ma da ni magana da nake maka, ni na gaji. Na gaji da zama da kaya kala ɗaya, abinci kala ɗaya.
Ina baki labarin irin rayuwar da muke in mun shiga neman kuɗi a cikin gari. Wallahi sai mun baki tausayi kamar ba mu da dangi.
Kai je nan.
Kamar ba mu da iyali haka.
Kai. Kwaɗa man mari. Kuma in kama rashi marin ba na kowa ba ne, mari na ne. Mare shi na ce. Kamare shi ko in mare ka ka gauta. Kwaɗa man mari na ce. Mare shi idan kamare shi mari na ne. Mare shi dan iyayensa kamare shi.
Ban gaya maka ba kada ƙara ganin ka kuma gidan nan? Kuma shi dan wulakanci ka zo saboda kai baka da mutunci. To wannan ne ba ta ƙarfin ka ba. Kace ba saki hannunka. Ina maka magana kana dora maka akan katanga. Ko gidanka ne nan wajen? Dan uwanka shi ya mun rashin mutunci. Can a baya ya je ya mun abin da ya ga dama na rashin mutunci. Shi ne kai kuma yanzu ka zo nan wai kai ka zo nan wai zaka auri yarinya. Sa ka ce. To tunda abin naka ya zama rashin mutunci ne, kai ba kunya gare ka ba. To yau zan yi maganin ka. Garan soke ka da wuka tukuna in so.
So kike na ci gaba da biyan kuɗin cefane a gidan nan? Lalle sai na ci gaba da biyan kuɗin cefane?
Oh, ok, na fahimci abin da kake cewa.
Haka ne.
So kake ka zame kuɗin makan da ka biya min tun bara?
Haka ne. To an zo gurin. Daman Hausawa suna cewa wato wani lokaci su mata wani lokaci ma ba su da imani. Saboda haka ko ki gane ko kar ma ki gane, ni nan na lissafi. Saura shekara 3, shekara 3 ta rage kuɗin nan su cika. Ai daman mutane suna cewa mata ba su da godiyar Allah. Yanzu har na ware kuɗi na guga jigida har 750,000 na biya miki Saudiya, kuma har yanzu ki tambayan kuɗin cefa ne. To ba na jin zan amince kuma ba zan lamunta ba.
Sanda ka biya min kuɗin maka ka faɗa min har da kuɗin cefanen a ciki?
To ni dai ko kina so ko ba kya so, ina daɗa nuna miki, kuma ni ina nan na lissafi. Shekara 3 ta rage lissafi na ya cika. Da kaɗan da kaɗan sai na zame kuɗin kujerar na a ciki.
To yanzu kana nufin wai shinkafan da gero da wake da ka ajiye a gida ba wani sinadarin da za a dinga haɗawa?
Oho dai, ko a haɗa sinadari, ko kar a haɗa, ko a lashi fulawa zallata, ko a lashi shinkafa. Kai ni da ma da za a yi ba sai dai ki. Ni dan nan na lissafi na kuma zan tsame kuɗin kujerata da na biya. Asara ba za ta hauni ba. Saboda haka ni na fita. Na fita.
Bila. Wai yaushe za mu bar garin nan ne?
To kai zan tambaya.
Ya kamata ki dan zo mu je birni ki ga irin rayuwar da muke yi a can. In muka tafi neman kuɗi sai mu koma kamar ba mu da 'yanci a cikin gari. Ina baki labarin irin rayuwar da muke in mun shiga neman kuɗi a cikin gari. Wallahi sai mun baki tausayi kamar ba mu da dangi.
Kai je nan.
Kamar ba mu da iyali haka.
Kai. Kwaɗa man mari. Kuma in kama rashi marin ba na kowa ba ne, mari na ne. Mare shi na ce. Kamare shi ko in mare ka ka gauta. Kwaɗa man mari na ce. Mare shi idan kamare shi mari na ne. Mare shi dan iyayensa kamare shi.
Na fi ƙarfin ku wallahi, ku dukan ku. Ka ce nan. An gaya muku ni namijin banza ne.
Yo kai waye?
Can da nake daga muku ma, na daga ku saboda ba na
Kai waye da ba za a mare ka ba, kai waye?
Yawwa, gaya mar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin wai wulakanci ne dan Allah dan Annabi. A garin nan mutanen garin nan ma ba ku ban su ba ma, a nan cikin ƙofar gidanmu ma kun zo ma ba ku ban mu ba, amma wannan wani irin rayuwa ne haka?
Kewa kike gaya magana?
Kai nake gaya ma.
Ni sa'an ki ne?
Jamila.
Ba ni na fara nuna ina son ki ba.
Ni ba kai nake so ba, ba kai nake so ba.
To tunda ba kya so na sai ki kashe ni. In dai kika bar nan.
Wanda nake so nan, ka ga wanda nake so nan, ba kai nake so.
Ba kya so na? To tunda ba kya so na, ki je ki haƙa rami ki binne ni.
To ai ba kai nake so ba, ko ga wanda nake so nan, ban san ka.
To ki kashe ni dan iyayenki.
Jamila.
Tunda ba kya so na.
Mutanen ba Ba neman alheri suke da mu ba.
kashe ni. Amma ai ni na fara cewa ina son ki ko?
Ban san ka ni.
Kuma kika karɓi atamfa ta dungu guda ta anko dan iyayenki? Eh? Atamfa ta dungu guda da kika karɓa kika ɗinka dan iyayenki tana ina?
Yau ai sai ki biya shi.
Kin dinka ganin fitina kenan tunda kika ambata kina so na na baki atamfa dungu guda dan iyayenki.
Ki biya shi kan shi yau.
Sai fi ƙarfin ku cikin garin nan wallahi. Ku dukan ku.
Ka tura shi. Dan iyayenka kai dan iska ne.
Wallahi zan sa 'yan sanda su yaye ka a cikin garin nan.
Lalle za ka sa.
Ko binnin
an gaya ma akwai wanda muke tsoro banda Allah. A yayewa.
Aka jin gaya ma. Ko binnin da muka je na fi ka rashin kunya da muka je neman
Tunda ka saba kai 'yan talla kango, ai ka fara magana yayewa ko?
To rayuwanka kenan. Dan haka ni sakanni ba da lokacin ku, mu tafi Khadija.
ni kai
Mu tafi, mu tafi. Rayuwa haka ake yin ta. Sai iskanci cikin gari. Ba ku da sana'a. An ce ba a son ka, kai abin da za ka yi. Tsoho da kai dattijo.
In sai da na gaya ma na ce lalle lalle kamar kaki abin ya tsaya anan na rasa yadda da zan.
Ba komai, amma akwai ranakin dillanci.
Sai da na ce kamar kaki, ja baburin ka tafi. Tafi da shi tasha. Kai shi tasha ka sa mana a layi. In mun samu fasinja in ba mu samu ba ruwanka. Je ka sa mana shi a layi. Ina nan kuma ba inda za ni ba ta je ta gaya babansu ba. Ina nan kai mana ka je kai lodi, ka zai maza kai mana lodi.
Ki yi haƙuri, wallahi an samu wata matsala ne sai sa ban zo dandali ba jiya.
Kowace jiya fadar da saurayinta a dandali, ni kaɗai ce na zauna a gefe ni kaɗai ba.
Ni ma na dinga wannan tunanin a zuciyata, na san da za ki ji daɗi ba, ko dai kin samu wani wanda ya maye gurbi na ne dai a dandalin ban sani ba.
Haka ka faɗa ka ga tafiya.
A to kin ga ya haƙuri, ya haƙuri. Irin wasan nan ne fa na soyayya tsakana da ni da ke. To kin ga ni ma jiya ina wallahi wa matsala aka samu, amma ki haƙuri. Yau ni ne na ɗaya a zuwa dandali.
Haka. Ka ga gaba.
Dan iyayenka me na gaya maka? Ban gaya maka ba kada ƙara ganin ka kuma gidan nan? Kuma shi dan wulakanci ka zo saboda kai baka da mutunci. Duk wanda ne ba ta ƙarfin ka ba. Kace ba saki hannunka. Ina maka magana kana dora maka hannu akan katanga. Ko gidanka ne nan wajen? Dan uwanka shi ta mun rashin mutunci. Can a baya ya je ya mun abin da ya ga dama na rashin mutunci. Shi ne kai kuma yanzu ka zo nan wai kai ka zo nan wai zaka auri yarinya. Saka ce. To tunda abin naka ya zama rashin mutunci ne, kai ba kunya gare ka ba. To yau zan yi maganin ka. Garan soke ka da wuka tukuna in so.
Firdausi, menene? Mai gida?
Yaya, yaya. Yo me aka yi me me faru?
Ke, wai menene? Me ya faru?
Ya kai.
Kana ji yarinya tana kwandar wannan uban ihu, wato ni dai abin da na fahimta ba wani abu ba ne illa abin da yake tsakaninta da yaron nan.
Eh.
Mai gida ka katanta ne, ka hana ruwa gudu a cikin al'amarin yaran nan.
Ke kashi wa kamar. Mai wai ka katanta ne ka hana ruwa, an hana ruwa gudu. Yake ce? Mutum magana ce haka. Yarinya ke ba fa ake bikin ji. Duk uba shi kamata ya zaɓa wa yasa mijin da ya kamata aura. Kuma shi kenan baka yadda da hankalin yaro kai ba da hankalin ba kuma sai ka ɗauki yarinya ka je ka bashi ba za ba shi ba.
Ina baka kana kin karɓa, lamarin zamanin nan zaka duba irin yanayin da muke ciki a yanzu.
To ni za ki ga wannan? Na za ki ga wannan?
Haba dan Allah, haba.
Kina cikin gida me kika sani game da wani yanayin zamani? Kina ke cikin gida mu da muke fita waje muke cuɗanya da mutane muna ganin duk abin da ake zaki mana hauka. Ba za a bata ba. An hana ta ba za a bata ba. Kamar za ku zancen banza ko.
Magana nake maka malam, ka wani fito ka ƙyale ni a ciki. Ni fa na gaji da zaman gidan nan, gaskiya na gaji da zama kullum a ci abinci ɗaya. Kalle dan Allah ce matan manaja guda wai a ce shi wai shi riga ɗaya kullum ni kenan, haba dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta. Bakin ba da babaki. Wai ke in tambaye ki. Aure kike yi ko kuma zaman samun kuɗi ko biyan buƙatar duniya, wanne kike yi? Ibada kike yi ko kuma me kike yi?
Kawai dan na zo ibada, na zo zama aure, shikenan kuma kawai sai ta zama da kaya kala ɗaya, abinci kala ɗaya.
To zama da riga ɗaya, kin ga na je kantin kwari na so shaddodi na kai wajen ɗinki.
Wa ya sani abu a duhu? Kawai ni ma da ni magana da nake maka, ni na gaji. Na gaji da zama da kaya kala ɗaya, abinci kala ɗaya. Malam, kawai ka sai da aka yi ba ka ba, wallahi gidanmu zan tafi.
To abu a duhu ba a nan zan canja ba? In ma na kai ɗinkin ko gurin telan zan je in saka. Me yasa kike irin wannan abin nan dan girman manzon Allah? Ina kwance yau ki ɗan ina son ɗan huta ba ki wannan ne bacci ba. Na da falo kin zo kin fara azalzala ta da musifa. Da me zan ji? Gida bala'i, ofis bala'i. Ke ya kamata a ce kina fuskanta abin da nake ciki da halin da nake ciki a wajen ma'aikatan mu. A matsayina na manaja, ki duba ki gani in ban miki ba wa zan ma. In ban wa kaina ba wa zan wa. In ban wadata gida na ba ina zan wadata. Ina nake da shi.
Ya hana ka fito ka ne magana mana kamar yadda kake gaya min, ka fito shi ma ka gaya mai haka.
Zan masa babata. Wata zan mai.
To zan je awo yau fa.
Awo?
Awo.
Haba.
Awo mana zan je.
Ai ce sai ki yi magana a cikin abu shikenan. Duba hulata tana nan gurin, ki ɗauko mini ita da A ciki.
Wace kalan?
Hulata nawa ce? Uku ce.
Fi sabila kullum ka ga
To ya zan yi? Sai ka ce ya Indiya ya haƙuri.
Wai kai wani irin maye ne? Ko da yaushe in na zo wucewa sai kai mun tare. Ka taɓa gani na siya? Dole ne? To bari ka ji na gaya maka. Kar in sake wucewa ta nan wurin ka ci. Ka kiyaye kanka. Wallahi ka kiyaye ni, na rantse da Allah. To kar ka sake kula ni idan na zo wucewa ta nan wurin. Ba na siya kuma ba zan siya ba. Na gaya maka ba na siya kuma ba zan siya ba.
Gaskiya aure da ke ne zan so a kulle, ki goyon baya gurin wasu na zama kwalele.
Ba a koya min ba.
Haufa.
Da an koya min da sai ne ma. Yau na tabbatar da cewa kai daƙiƙi ne, baka san abin da kake ba. Kuma a haka kamar kana da tunani, amma tunaninka na banza ne, iliminka bai amfana ma komai ba. Kuma ba laifinka ba ne, na san ko menene yasa.
Har yarinyan ma da kake zuwa kana hure mata kunne, kana ce mata me kaza me kaza, gara ni na gode wa Allah ba ni da abun faɗi. Kai ku abun faɗar ku guda nawa ne a gidanku?
Dakata. In dai akan Jamila ne ko?
Kanwar gyatumin ka ce.
Oh, to ka ce min kenan ita ta kawo ka.
Ita eh ita to da akan me zan faɗa?
To ai idan dai kuna
In kaga ana yin faɗa da ni dama akan abu ɗaya ne, ɗayan biyu ne, ko akan kuɗi ko akan mace, akan me zan faɗa?
Ko ina ka gani sai ka bi ni?
Ke daɗe. Da ganin bakin ki na san ba zai alamu da na masu ƙarya ba. To amma kuma ya yi kama da na masu adalci da imani da tausayawa.
Wallahi kai da maye ne ka kama mutum sai ka kashe shi.
Ki fahimce ni mana. Ba ina nufin na zo ne don cutar da ke ba. Ki san da cewa a dukkanin mutumin da aka kira shi da wannan kalamai na masu tausayi masu imani, mutum ne wanda a duk lokacin da ka zo da wata alfarma wadda kake ganin zai iya maka, ka san za ka iya ka samu. Kuma na ji daɗi, na gode, Allah ya saka da alkhairi da har yau kika zamanto sanadiya na warkewar wani ciwo da ya daɗe yana damuna a cikin zuciyata.
Kai, lafiya? Kai ba ka iya sallama ba ne?
Wasu garbu bane suka cinye min gyaɗa ba su biya ni kuɗin ba kuma suka ɓarar da kinyin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Cikina kika samu hanyoyi.
Gaskiya zuga gare ni karkayo masoyi, a gare ni don kulawa kullum kana yi. Karkayo nisa da ni don kuka kar na yo, in ka bar ni hankali na za ya saki hanyoyi.
Gaskiya aure da ke ne zan so a kulle ki goyon baya gurin.
Aure da ke ne zan so a kulle, ki goyon baya gurin wasu na zama kwalele.
Ba a koya min ba. Da an koya min da sai ne ma. Yau na tabbatar da cewa kai daƙiƙi ne, baka san abin da kake ba. Kuma a haka kamar kana da tunani, amma tunaninka na banza ne, iliminka bai amfana ma komai ba. Kuma ba laifinka ba ne, na san ko menene yasa. Har yarinyan ma da kake zuwa kana hure mata kunne, kana ce mata me kaza me kaza, gara ni na gode wa Allah ba ni da abun faɗi. Kai ku abun faɗar ku guda nawa ne a gidanku?
Dakata. In dai akan Jamila ne ko?
Kanwar gyatumin ka ce.
Oh, to ka ce min kenan ita ta kawo ka.
Ita eh ita, to da akan me zan faɗa?
To ai idan dai kuna
In kaga ana yin faɗa da ni dama akan abu ɗaya ne, ɗayan biyu ne, ko akan kuɗi ko akan mace, akan me zan faɗa?
Ko ina ka gani sai ka bi ni?
Ke daɗe. Da ganin bakin ki na san ba zai alamu da na masu ƙarya ba. To amma kuma ya yi kama da na masu adalci da imani da tausayawa.
Wallahi kai da maye ne ka kama mutum sai ka kashe shi.
Ki fahimce ni mana. Ba ina nufin na zo ne don cutar da ke ba. Ki san da cewa a dukkanin mutumin da aka kira shi da wannan kalamai na masu tausayi masu imani, mutum ne wanda a duk lokacin da ka zo da wata alfarma wadda kake ganin zai iya maka, ka san za ka iya ka samu. Kuma na ji daɗi, na gode, Allah ya saka da alkhairi da har yau kika zamanto sanadiya na warke wani ciwo da ya daɗe yana damuna a cikin zuciyata.
Kai, lafiya? Kai ba ka iya sallama ba ne?
Wasu garbu ba ne suka cinye min gyaɗa ba su biya ni kuɗin ba kuma suka ɓarar da kinyin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan fitina da yaron nan ke jawowa a cikin garin nan, Allah ya sauwaƙe. Allah ka shirya shi shirin addinin musulunci. Su garbu suka cinye maka gyaɗa, ba su baka kuɗin ba suka zubar da sauran? Allah shi kyauta, to ka yi haƙuri ka ji?
Ni an biya ni kuɗi na, ni ban yarda sai an biya ni.
To.
Ni an biya ni kuɗi na.
To za a biya ka, ta nawa ce gyaɗa?
Ta Murtala 3 ce.
To za a biya ka. Za a biya ka, tsaya, jira. Murtala 3 ko?
Eh.
Haka, su ne Murtala 3?
Haka ne.
Su ne Murtala 3?
Su ne Murtala.
To gashi. Saura gobe idan ka gansu suka kirawo ka kuma ka je ka kai musu gyaɗan, in ka sake ka ƙara dawowa nan gidan sai na mummurɗe ka na faffaɗe ka na bubbuge. Ka ji ko?
To. Yana sahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wannan yaron me ya zama ne?
Lafiya? Kai matsala ta da kai wallahi wani tumin dare ne kai. Ya za ka zo ba kai mun sallama ko ka mun tsaki? Wace irin rayuwa ce wannan kuke yi haka? Ya kamata ku san tarbiyya da Allah, amma sai kawai ka zo ka mun tsaki. It's better ka mun sallama.
Sallama?
Eh.
Ba a koya min ba. Da an koya min da sai ne ma. Yau na tabbatar da cewa kai daƙiƙi ne, baka san abin da kake ba. Kuma a haka kamar kana da tunani, amma tunaninka na banza ne, iliminka bai amfana ma komai ba. Kuma ba laifinka ba ne, na san ko menene yasa. Har yarinyan ma da kake zuwa kana hure mata kunne, kana ce mata me kaza me kaza, gara ni na gode wa Allah ba ni da abun faɗi. Kai ku abun faɗar ku guda nawa ne a gidanku?
Dakata. In dai akan Jamila ne ko?
Kanwar gyatumin ka ce.
Oh, to ka ce min kenan ita ta kawo ka.
Ita eh ita, to da akan me zan faɗa?
To ai idan dai kuna
In kaga ana yin faɗa da ni dama akan abu ɗaya ne, ɗayan biyu ne, ko akan kuɗi ko akan mace, akan me zan faɗa?
Ai barka zan gaya maka. Wallahi ta fi ƙarfin ku a garin nan. In dai halin ku da kuke yi shi za ku ci gaba da yi. Wallahi kazar garin nan ma sai ta guje ku ba Eh wallahi.
A garin nan? To garin nan garin ku ne?
Kai garin ku ne? Kakanku nan aka kawo shi mun sani fa.
Aka kawo shi daga meye A'a, sai ka faɗa aka kawo shi me.
Ka tambaya ka mu Kun zo kun
Kai idan kai barin gaya ma me bunu a jiki wallahi ba zai nemi gudunmawa.
Ni haka nan ma na biye maka.
Ni na riga na san komai, idan bajewa zan yi halin da kuke ciki a garin nan ba wanda zai zauna da ku. Mugun iri irin ku. Mugun iri irin ku.
Yau na tabbatar da ka fara shaye-shaye.
To ai na daɗe dama da ba ni kaɗai nake ba, ka san da wanda muke.
Shaye-shayen da kake cewa kun fara, kun fara.
In dai shaye-shaye ne, ba ni kaɗai ba ne, ka san da wanda nake, da mai dattin hula nake.
Haba.
In dai magana shaye-shaye ne, ka riga ka sani ba ni kaɗai ba, ni da mai dattin hula muke.
Kai dai ni abin
Kuma abin da nake so in nuna ma, in dai ka cika kai ɗa ne, ka ci gaba da zuwa gurin yarinyar ka ga me zan ma. In dai ka cika kai ɗa ne.
zamani ba ya yi da irin ku. In kana jin yunwa ɗauki ƙara. Ka ce yunwa kake ji, bawan Allah.
Kai, bari na gaya ma.
Aha.
Na girme ka, na fi ƙarfinka. Ko ba ka ji? Dan nuna ma har gida na zo na ci ka da yaƙi ba abin da za ka yi. Me za ka yi to? Allah.
Wannan ba yaƙi ba ne ba.
I'm telling you.
Zan ƙara siya ma wani ka ƙara sha don wannan ba wani abu ba ne ba wannan. Ka zo kana ta magana a garin nan, in dai halin ku ne, wallahi ba wanda zai kula ku.
Kai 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 kai, ka taba ni.
Ka ci gaba da yi, kai da baka da ko sisi sai ka ari kuɗi, an baka kuɗi, kai kake yawan neman faɗa.
Ka tsaya ka taba ni. Aron kuɗi ma ya leri ne ya ban jan yi sata.
Amma sai ka oh sata in sata.
Na gama da kai.
Awakin mutane kun hana su zauna lafiya, matan mutane kuna leƙa ta katanga, ba ku bar kowa a gari. Ba malam, ku canza rayuwa wallahi, ku canza rayuwa.
Kai, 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 kai,
Wannan rayuwa da kuke ba alheri bace ba. Ya ko kana ganin darci ne, ni matashi ne, kai ko dattijo ne yanzu wallahi.
kai, kai.
In gaya maka. Aha.
Bari in gaya ma, ka dube ni da kyau ka gani.
Na kalle ka up and down. Look at you, up and down, kalla ka.
Sosai ka dube ni ka gani. Na fi ka sanin yau, kuma na fi ka sanin garin nan. Duk wani iya shege da kake gani ana yin sa a garin nan, mu muka kirkiro shi, mu muka zo da shi.
Malam,
Ku ragowa kuke ci, bayan mun gama iya shege kuka zo kuka tsinci ragowa.
Barka jin gaya maka.
Ka tsaya ka gayawa.
Barka jin gaya maka.
Ka gaya ka gayawa. Ni sai dai in yi da mai da dattin hula an ka sani.
Rashin kunya ku ta nan ta ƙauye, ta ƙauye, rashin kunya ku ta ƙauye da kuke yi, wallahi ni na fi ƙarfin ka wallahi. A hakan mace za ta soka, kana rashin kunya, kana batsala, kana ɗauke ɗauke. Da Allah ban da lokacin ka da Allah.
Da za mata ta so ni tunda bana mai ko bana zuwa in shafe shafe. Allah kirar da ya mun na gode mar, kirar da ya mun na gode mar, ban canja kai na halitta ba. Ƙarya kake kai kuma ka haɗa fatar ka da ta ba wadda Allah ya baka ba ce sai da ka tafi ka je ka shafa mai. Duk ba mun san ku ba. Lalle wai jikin ku ya maiko saboda mata su so ku. Mu aka suke son mu da halittar mu.
Na'am baba.
Wato abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki game da al'amarinki da yaron nan. Yarinya duk kin bi kin rami, kin faɗa kin zama wata iri hakan nan, kin sa abu a ranki. Mm? Shi fa aure nufi ne na Allah. Idan Allah ya yi yaron nan mijinki ne, to ruwa da iska ba wanda ya isa ya hana ki aure shi. Shi ma da yake ta wani abin nan ɗinsa zai gama harbatinsa da kansa ya sauko ma ya haƙura. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Me ta addu'a Allah ya tabbatar mana da abin da yake mafi alkhairi. Domin za ka iya sa abu a ranka kana son sa ya zama ba alkhairi ba ne a tare da kai. Allah ya tabbatar da abin da yake shine mafi alkhairi.
Shikenan baba, in Allah ya so ya yarda zan ci gaba da addu'a in Allah ya yarda. Na gode.
Haka ne. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Soyayya gaman jini ce ni da ke masoyiya ta, mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Soyayya gaman jini ce ni da kai masoyina, mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Gimbiya sarauniya gunki nake rawata, in ina tare da ke komai zan fahimta. Gaskiya tarayya da ke na zamo ɗangata, a cikin jinin jikina kika samu hanyoyi.
Gaskiya zuga gare ni karkayo masoyi, a gare ni don kulawa kullum kana yi. Karkayo nisa da ni don kuka kar na yo, in ka bar ni hankali na za ya saki hanyoyi.
Gaskiya aure da ke ne zan so a kulle, ki goyon baya gurin wasu na zamo kwalele. A cikin gidana da ke wataran musule, na zamo angon amarya rayuwa ta yau sauyi.
Dan matso kusa da ni na maka gulmar soyayya, a gidanmu Abba ya ce in har ka shirya. A zantar da zance mu zamo a cikin gida ɗaya, kaga hankali na zai daidaita masoyi.
Soyayya gaman jini ce ni da ke masoyiya ta, mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Soyayya gaman jini ce ni da kai masoyi na, mun yarda so da ƙauna sun san masauki. Soyayya gaman jini ce ni da kai masoyi na, mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Soyayya gaman jini ce ni da ke masoyiya ta, mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Aikin banza aikin wahi. Ni wannan sakarci na gaji da shi wallahi. Ƙara yau gobe ƙara jibi ƙara. Amma ba shi. Bari in ƙara ganin wanda zai zo ya kawo man ƙara nan. Eh?
Ba ni malam kai da wa ka shigo kana ta hayaniya.
Ni da wannan yaron mana. Yau a kawo man ƙara, gobe a kawo man ƙara, jibi a kawo man ƙara. Yanzu dan abu baki gani ba, kamar ya dunguran man hanci da mutunci na da komi.
Dan garbebe, dan garbebe, Allah ka shirya mana dan garbebe. Dan garbebe al'amarin shi kwata-kwata ya dagule, ya caɓe, ya kwaɗe, ni na rasa ma wai wannan abu menene haka ne. Yanzu baka ma san wani abu ba mai gida.
Eh.
Jiya sai ga yaro mai tallar gyaɗa nan. Ɗauke da tiran shi bisa kai ya shigo min da kuka. Na tambaye shi na ce kai lafiya me ya faru? Wai dan garbe ba shi da wannan yaro abokin shi sun tare shi sun ci gyaɗa, sun ci gyaɗa, sun kusa cinye matiri guda.
Dan hajiya.
Abokin shi haba fitsararren yaron nan abokin.
Shi ne dan hajiya.
Yawwa dan hajiya fa shi ne.
To.
Ni dai wannan yaro na lallashe shi, na lallashe shi, na ba da bakin abin ya na ga yaro abu sai ƙara makoki yake, na ce bari in biya cikin kuɗin adashen nan da muke har haɗawa.
Eh.
Cikin na je na ɗauko kuɗin gyaɗa yaron nan na bashi.
To wallahi ni zan nuna mashi ruwa ba tsaron kwando ba ne.
Gaskiya.
Ubana bai nuna min wannan tarbiyya ban haɗa ba kuma wanda zai min wannan tarbiyya. Saboda haka zan yi maganin shi wallahi. Wallahi sai ya gamu da fushina.
Bai da gaskiya bai da gyara al'amarin shi.
An gama abincin?
Ni yanzu baka ma san abin da ya bani mamaki ba.
Eh.
Dawan nan da ka zube nan ka samu inda zaka adana ta gaskiya, ko wancan ɗakin zaka gyara gara ka gyara shi ka sa ka makulli a kulli.
To.
Jiya na dinga jin sumurniya saboda ni tsoro na kada ya zo suna zarar dame ɗaya dame zara ba ta barin dame.
Wannan zan yi maganin wannan.
Yawwa.
A zubo min abincin. Bari kuma daga zaure.
Yo gashi nan bisa wuta.
To.
Insha Allah.
Abin da nake so da kai, manaja. Ai kai dama ce ta same ka. Sai ka rubuta sabuwar ƙofa don ɗaukar sababbin ma'aikata.
Sorry sir. Sorry sir.
Eh.
Ba ƙofa ake cewa ba.
To.
Ka ce O O O O Eh, ofa.
O O Ba.
Yes sir.
Allah sarki.
To shi kenan.
Ai ni ji nake ƙofa da ma'aikatan za su ta shigowa.
Ah, wani kom ne eh.
Ko Ƙofa.
Ofa, ofa.
Au to.
Sai kai kamar za ka ce o.
To. O kamar zan ce fo.
Eh, o O
O fo. Pa. O pa.
Eh.
Yawwa.
Shi yasa dama ina so in ce maka sai dai an kana so mu ringa haɗuwa, to ko mu ringa haɗuwa a bayan gida ko kuma a dandali. Gaskiya an ka yadda, tunda ne ka san san ka nake yi, kuma so ma nake yi in aure ka.
Aure? Ni gaskiya ban tashi yin aure yanzu ba.
A gaskiya ka je ka shawara sosai don ni wallahi.
Ko da zan yi aure yanzu gaskiya sai na gama barbaɗi, sai na gama tsiya.
Ya ai barbaɗin da kake ya isa haka nan. Yanzu karkarar nan ina ke ba a san ka ba. Har dai birni zuwa kuke kuna
Ki bari dai a gama tatawa, an gama tatawa daga baya sai a yi magana da za a yi.
A gaskiya ni gaskiya ina son ka kuma aure nake so ni da kai.
To yanzu abin da nake so da ke, in an jima ki same ni a gona akwai maganar da zamu yi da ke.
Nan kuma maganar ina son da Allah a bani rancen 50,000. Sabida ina so an yi za a yi haihuwa ina ga yau ko gobe a gidana, to shine nake so zan ɗan yi bikin suna ni ma in ɗan yi wa ɗana hakika.
A ɗan kawulle ka sa gumi ya keto mu.
To Allah ya
Saboda haka a ɗan kawulle.
Yes sir.
Domin an zo gurin da zan daina ce maka.